Yaya ina da iyaye na suna gida, suna can suna jira na, na taho karatu na mutum kawai ya gani kawai ce wai ɗansa ne ni.
Na san abin da ke damun ka, Sadiq. Ba zan ga laifinka ba. Da abin da ka faɗa baka da laifi domin ba cikin hayyacinka kake ba. Ni ne uban da ya haife ka.
Dan Allah ni ka sake ni da Allah.
A'a, to dakata, dakata Alhaji. Abin da ya kamata yanzu ku sasanta junan ku tafi gida ku zauna a cikin lumana. Sai ku warware wannan matsalar take tare da ku.
Yaya mutum kawai daga gani na kawai na bar iyayena a gida nan na taho karatu kawai ya gane ce ɗansa ne kuma ka ce in bi shi gida, wallahi ba za ni ba.
To a'a, abokan naka su raka ku tafi tare. Ai zai fi sauƙi ina ga ko?
Sadiq, wata na ai duk abunsa ba zai cinye wani uku ba ko? Ba kuma zai abin da Allah bai ba.
Shikenan, mu je.
Mu je.
To sake ni kuma na ki sake ka. Zo mu je, zo mu je.
Wallahi ba. Ta je kasuwa jiya.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Sadiq, shigo mana.
Sadiq. Kai ne? Kai ne Sadiq? Mama?
Abubakar Sadiku na shige wani yanayi.
A halin yanzu jina nake kamar bacci nake. Domin na san babu yadda za a yi Abubakar Sadiq ya mutu tsawon shekara 2 da suka wuce sannan kuma ya dawo duniya.
Abubakar Sadiq, ashe daman kana raye, ashe daman baka mutu ba. Na gode wa Allah da ya dawo min da kai. Bayan na cire rai da ganinka, kai kaɗai nake da shi a duniya. Allah na gode maka. Allah na gode maka.
Sadiq, ba abin da muke so mu ji daga bakinka a yanzu illa ka gaya mana yadda aka yi ka rasu bayan shekaru 2 masu wucewa sannan kuma ka dawo. Sadiq, ka gaya mana yadda aka yi bayan ka mutu sannan kuma ka dawo duniya.
Magana ta gaskiya, ni ban mutu ba. Amma dai abin da na sani shine kun haifi ɗa wanda yake da kamanni da ni, kuma kun yi rayuwa da shi mai tsawo, daga baya kuma ya mutu. Amma ni dai ban mutu ba. Kawai dai abin da na sani, ina kamanni da ɗanku, amma ba ni ba ne.
Kai ne ɗanmu. Da ba din kai ne ɗanmu ba, yaya sunan ku zai zo ɗaya, Abubakar Sadiq, gashi kuma kaman ku ɗaya, ga irin sa kayan da a ina? Kai ne ɗanmu. Kai ne ɗanmu.
Hajiya.
Na'am.
Idan har shi ne ɗanku, to za a ce ya mutu ya dawo? Ku kanku fa kun sani cewa duk mutumin da ya mutu, to fa ba zai sake dawowa duniya ba. Domin labarin wannan mutumin ya ƙare, an rufe babinsa.
Shi ne zai amsa mana wannan tambayar.
Ina so zan yi magana da abokaina.
Wannan tambayar da suka yi mana ba ita ya kamata mu nemo amsar ta ba yanzu. Tambayar da tafi muhimmanci mu nemo amsar ta ita ce: yaya aka yi na zama ɗansu da ya rasu? Yaya aka yi sunana da kamannina ya zo iri ɗaya da na ɗansu?
Gamsar da mu?
Gaskiya ne, na yadda da haka. Ya kamata mu je mu je in suna da wasu sauran hujjoji su gabatar mana da su.
Mu koma ji.
Yan nan kadda yaron nan a ce ya gudu ba. Ya shiru.
Ta jini. Hajiya Kulu, da ni da ita muka haifi Abubakar Sadiq. Ya taso a wannan gidan tun yana ƙarami har ya girma a ƙarƙashin kulawarmu. Sannan kuma muna da tarin hujjoji da shaidu a ko'ina. Idan kuna buƙatar gani, za mu kawo muku shaidunmu da hujjojinmu yanzu a nan waje.
Alhaji, za mu so ku gabatar mana da sauran hujjojin da kuke da shi. Domin kuwa ɗan wannan abin da kuka dogara da shi ya yi kaɗan mu gaskata wannan babban al'amari da kuka bijiro da shi.
Tun lokacin da ya rasu, ba mu taɓa komai ba a cikin kayayyakin da suke cikin ɗakinsa. Saboda haka yana da dama da zai iya zuwa ya shiga ɗakinsa da kansa, domin ya gane wa kansa da kansa abubuwan da muke shaida masa. A ganin ɗakin?
Wa alaiki salam.
Ga hotona da kake ta ƙorafin na hana ka. Yau dai gashi Allah ya bani iko. Na cika alƙawarin da na ɗauka, duba ka gani na kyau.
Ko kefa Nabila. Amma a ce ina matsayin masoyinki, bani da hotonki ko guda ɗaya da zan kafe a ɗaki daga kallon ki.
To ba gashi nan yanzu na baka, ba shi kenan ba ko?
Gaskiya hoton yayi kyau. A wani studio aka rangada miki wannan hoton haka?
Ina ruwanka da studiyon da na je na ɗauka? Kai dai ba hoto kake so ba, kuma gashi na baka. Ka cika tambayar kwakwaf.
Ke kuma ba kya so ki amsa tambayar kwakwaf.
Gaskiya ka.
Yayi kyau gaskiya.
Abubakar Sadiku na shige wani yanayi. Ya Rabbi ta'ala ka sanar da ni.
Wannan alamun naka suna nuna cewa ka fara ganin wasu hujjoji da za ka yarda cewa mu iyayenka ne. Abubakar Sadiq, kai ɗan asalin nan gidan ne.
Tare da mu ka taso, tare da mu ka rayu. Abin da nake so da kai, ka fitar da duk wata shakka da take cikin zuciyarka. Ka yi watsi da duk wani zarge-zarge da zuciyarka take saka maka. Ka yi amfani da abin da idanunka ya gane maka a yanzu.
Abubuwan da idanuna suka gani ba su da bambanci da waɗanda na baro a cikin gidanmu. Abin da yake bani mamaki shine, ya za in ga hoton Nabila wacce take a matsayin masoyiyata kuma wadda zan aura? Ya za in shiga in ga suturata da dukkanin abubuwana da suke wancan gidan da na baro?
Saura tambaya ƙwaya ɗaya da i cancanci da ka amsa mu. Sadiq, yasa da ka tashi zuwa ka shigo cikin gidan nan, ka shigo ka tarar da mahaifanka na gaskiya, bayan kuma shekaru da dama ka rasu?
Waɗannan tambayar ba su da wani. Amma abin da yake bani mamaki shine hakan ba zai taɓa kasancewa ba.
Shi ɗauko masa hoton da muka ɗauka.
Wallahi duk ban san lokacin da waɗannan abubuwan suka faru ba. Sai dai abin mamaki da al'ajabi shine babu shakka ni ne tare da ku a cikin waɗannan hotuna. Ƙwarai, ni ne lokacin ina ƙarami.
Haka nan rayuwarka ta ci gaba da kasancewa. Haka kammala karatunka na sakandare. Na kai ka birnin London ka haɗo digirin ka ci.
London? To ai ni ko Abuja ban taɓa zuwa ba.
Kudu. Nuna masa certificate ɗin da yi na digiri.
Abubakar Sadiq, ya aka yi ne?
Result ɗina ne ya fito, aka turo min da shi ta intanet, shine na je na ciro na laminating ɗin shi.
To.
Kuma kin san wani abu?
Sai ka faɗa min.
Na fito da first class.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah na gode maka. Na gode wa Allah da ya nuna min wannan rana da na ga takardar kammala shaidar karatunka na digiri. Allah ya albarka.
Kin ga kenan daɗi bai yi asaran kuɗi ba.
Wallahi bai yi ba.
Don haka zan shirya casu da ni da abokanai na su taya ni farin cikin samun jarabawa mai kyau.
Ba matsala, ya kayan kaɗan. Na yi taimako, ba wani abu. Allah mun gode maka.
Wannan ba certificate ɗina ba ne. Dan ni ban taɓa yin karatu a wani wuri ba. Wannan shine karo na farko da na zo garin nan domin yin karatu a NDA.
To, ai ko hoton da yake jikin wannan certificate ɗin hotonka ne. Ko za ka karyata haka, Abubakar Sadiq? Lokacin da ka kammala digirin ka ka dawo gida, sai na ɗora ka akan muhimman harkokin kasuwanci. Ka ci gaba da kula da hada-hadar canji a babban ofishin da ke wannan garin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wata safiyar Juma'a ne wacce ba za mu taɓa mantawa da ita ba. Sai ka ɗau mota da niyyar za ka je wani waje wanda baka shaida mana inda za ka je ba.
Abubakar Sadiku na shige wani yanayi.
Da awa ɗaya ana kai ka asibiti, sai Allah ya maka cikawa. Nan aka ɗauko gawarka aka ajiye mana a wannan falon.
Abubakar Sadiku na shige wani yanayi.
Gaskiya ko a hikaya ban taɓa ganin inda irin waɗannan abubuwan suka faru ba. Yaushe waɗannan abubuwan suka faru da ni? Yaushe na mutu? Kai, gaskiya ba ni ba ne.
Kai ne, kai ne Abubakar Sadiq. Amma in kai shakka, yanzu yanzu sai in kai ka asibitin da aka kai ka. Likitan da ya karɓe ka ina nan. Bana ko tantama zai maka gamsasshen bayanin da za ka gane abin da nake.
Abubakar Sadiku na shige wani yanayi.
Babu shakka kai ne. Tun kafin rasuwarka na san ka da daɗewa a matsayin ɗan Alhaji Sunusi. Ko da kai haɗarin mota ma wannan asibitin aka kawo ka, kuma ni na karɓe ka. A gabana ka rasu sakamakon raunukan da ka samu a cikin jikinka. Kafin ka rasu ka yi maganganu da dama waɗanda ni ba zan iya mantawa da su ba.
Likita, ku daina wahal da kanku. Wannan ciwon nawa ina ji a jikina. Ba na tashi ba ne, mutuwa zan yi.